Yanzu-yanzun wasu rahotanni da muke samu suna bayyana cewa shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Abdullahi Umar Ganduje, ya sauka daga muƙaminsa bayan kwashe ƙasa da shekaru 2 yana jagorancin jam'iyyar. Wasu majiyoyi daga fadar shugaban Najeriya sun tabbatarwa BBC cewa Ganduje ya ajiye muƙamin ne bayan da fadar shugaban ƙasa ta umarce shi da ya yi hakan. Da gaske ne Ganduje ya sauka tun jiya Alhamis, aka ba shi umarnin ya rubuta takardar murabus, a yau da safiyar Juma'a ya miƙa takardar, inji majiyar. Hakan na zuwa ne bayan wani ruɗani da aka samu kimanin mako ɗaya da ya gabata a lokacin taron jam'iyyar ta APC na arewa maso gabashin ƙasar. A lokacin taron, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar sun nuna fushinsu kan rashin bayyana sunan mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima a matsayin wanda zai marawa Tinubu baya takarar shugaban ƙasar ta shekara ta 2027. Duk da cewa APC na samun tagomashi a baya-bayan nan ta hanyar karɓar 'yan siyasa da ke sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa, masu sanya ido kan lamarin siyasa na ɗora ayar tambaya kan alaƙar shugaban ƙasar da mataimakinsa. Ganduje ya zama shugaban jam'iyyar APC ne bayan ajiye aikin tsohon shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu jim kaɗan bayan nasarar jam'iyyar a babban zaɓen shekara ta 2023. Daga bisani, jam'iyyar ta sanar da naɗin Sanata Abubakar Kyari, wanda shi ne mataimakin shugaban APC shiyyar arewacin ƙasar, a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar. Sai dai tun bayan saukar Abdullahi Adamu ne aka yi ta raɗe-raɗin cewar Abdullahi Ganduje, tsohon gwamna na Kano, zai iya maye gurbinsa a matsayin sabon shugaban APC, kafin daga bisani aka tabbatar da naɗin nasa. An haifi Abdullahi Umar a ƙauyen Ganduje da ke cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano a 1949. Ya fara karatun Ƙur'ani da Islamiyya a ƙauyensu, inda ya sami ilimin addini. Ya shiga firamare ta Dawakin Tofa daga 1956 zuwa 1963. Ganduje ya fara makarantar sakandare Birnin Kudu a 1964, inda ya kammala a 1968. Ya shiga makarantar horar da malamai da ke Kano tsakanin 1969 zuwa 1972. Tsohon gwamnan jihar Kano ya sami digirinsa na farko a fannin ilimin malanta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria cikin jihar Kaduna a 1975. A 1979 ne kuma ya kammala digirinsa na biyu a Jami'ar Ado Bayero da ke Kano, sannan ya sake komawa Jami'ar Ahmadu Bello daga 1984 zuwa 1985 don karanta fannin gudanar da harkokin gwamnati. A 1993 ne ya sami digirin digirgir daga Jami'ar Ibadan. Ganduje ya shiga jam'iyyar NPN a jamhuriya ta biyu, sannan ya zama mataimakin sakatare na jihar Kano daga 1979 zuwa 1980. Ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai a 1979 ƙarƙashin jam'iyyar NPN, amma bai yi nasara ba. A 1998 ya shiga PDP, inda ya nemi jam'iyyar ta tsayar da shi ɗan takarar gwamna, amma bai yi nasara ba, maimakon haka sai ta tsayar da Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma aka zaɓi Ganduje a matsayin mataimakin Kwankwaso tsakanin 1999 da 2003. Sun sake cin zaɓen gwamna da mataimakin gwamna a Kano a shekarar 2011 zuwa 2015. A 2015 ne kuma aka zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan Kano, inda ya yi wa'adin mulki biyu daga 2015 zuwa 2023.